Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wa Gari Ya Waya, kashi na 37 na marubuciya Maryam Ibrahim Liti, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Washe gari 'yan gidanmu suka zo, yayyina ne ga baki ɗaya sai gwaggo, wai matan yayyina sai gobe don kar su yi yawa. Hafsa ta riga su zuwa ita da malam, har falon Hajiya ya shigo, aka kwaso mishi yaran. Ni ma na fito muka gaisa, ya ɗauki jariran ya musu addu'a. Yayyina sun wuni har yamma kafin suka tafi. Sai babbar yayata Anti Maimuna aka bari za ta zauna da ni zuwa suna. A wannan haihuwa na ga jama'a, don yadda family ɗinsu Tahir ke da yawa, mu ma namu haka. Zuwa kawai ake daga Dutsen Ma. Ko da Tahir baya nan, hidima sosai yake akan haihuwa. Hajiya Hajara ta tafi, Anti Kulu ta iso ita da kawu Attahiru, wanda da ya ɗauki jariran har da ƙwalla ya share, wai yau 'ya'yan Tahir ne a hannun shi. Kamar yadda Hajiya ma ta yi, duk wani shirin suna Laila da Asiya ke gudanar da shi. Don haka sai ana yi gobe suna suka iso. Su Halima da Basma ma sun iso tun da rana, amma ni dai ban gansu ba. Sai dai mai gayya mai aikin ya iso da yamma, suka biyo shi suka shigo tare. Basma dai ta ce tana son su, amma ita bata iya ɗaukan yara ba. Halima dai ganin idonsa ta ɗauka. Basu wani jima ba suka miƙe suka fita. Kallo na yi bayan fitar su, "Kin yi kyau maman biyu. Jegon ya karɓe ki." Murmushi na yi. Ya ce, "Babu dai wata matsala ko?" Kai na girgiza. Na ce, "Ba kai dai ka tafi ka bar mu ba?" Macen da ke hannunsa ce ta buɗe ido, ya ce, "Mama na ta tashi." Ya miƙe tsaye da ita tana kallon ƙwallon lantarki. "Me yasa baki koma ɗakin ki ba?" Ya jeho min tambaya. Dan shiru ne kafin na ce, "Na riga na haihu a nan, shi yasa ban koma ba. Kuma ga baki da yawa a cikin gidan." Namijin ne ya fara kuka, saurin kwantar da macen ya ɗauko shi. "Gyara to sai ki bashi ya sha." Nuku-nuku na fara kafin na ciro, ya sanya min shi a cinya, na soma bashi. Shi kuma sai kallon mu yake. Macen da ya ɗauka ita ma ta sa kuka. Na ciro na haɗa su ina shayar da su kamar yadda aka koya min. Ya ɗauki tsawon lokaci tare da mu har sai da aka kira shi. Cikin lokaci kaɗan Hafsa sun saba da su Laila. Sai da suka yi bacci Anti Laila ta ciro sarƙoƙina da ta tafi da su tun zuwanta, ta canjo min wasu da kuma kayan da zan yi kwalliyar suna. Dan ita na ba kuɗaɗe ta sayo min kayan, ta kuma bayar a ɗinka mini. Da su uku muka kwana, Hafsa, Laila da kuma Asiya. Safiyar sunan yaran sun amsa sunan Zainab, sunan mahaifiyarsa da kuma sunan kawu Attahiru. Bugu da ƙari kuma ya cinye sunan ubansu na yanka. Haka aka yanka wa yaran raguna biyu-biyu. An ci abinci an sha, domin kuwa sunan ya yi albarka sosai. An sha hotuna kala-kala yayin da nake shiga ina fita cikin kishiyoyina. Domin duk fitowa ta ɗaya idan na arba da su sai na ga yadda suke gulmata. Masu labari a wannan rana da masu tsurku duk ana yi. Washe garin suna yan uwana suka soya nama aka raba, suka shirya tafiya zuwa gida. Gogo za ta ci gaba da zama da ni. Kafin a ɗan kwana biyu sai ta bi su. Kafin a ɗan kwana biyu sai ta tafi gida. Ranar da su Laila za su tafi, na yi wankan safiya, na yi kwalliya cikin wata farar sufa riga da zani. Rigar ta zauna a jikina, ga cikar jego na yi, kaina kitso ne two step. Aka yarfa min sun zubo har kafaɗata. Takalmi na zura, na yafa wani mayafi. Sarkar da na ado da ita daga ƙarshen suna, wata English gold, ita na sanya a wuyana da ɗan kunne, na zuba zobuna. Fitowa ne falon. Yaran tun da aka yi musu wanka, Hajiya ta goya takwararta Mimi, Hadiza ta goya Arif. Ihun da su Anti Laila da Asiya suke yi a wajen zaman karyawa har suka so tsorata ni. Suna faɗin, "Me jegon nan kin haɗe fa? Sai ka ce yau kike fitowar suna?" Hadiza kuma ce ta ɗauko waya ta fara ɗauka na hoto. Tana, "Ai yau dole angon ƙarni ya ga wannan kwalliya." Ta tura mishi hotuna. Sai dai a daidai lokacin da hotunan ke shiga wayarsa, yana zaune a falonsa na sabon gidansu. Su Halima sun sanya shi a tsakiya, waɗanda tun tashinsu suka ce suna son magana da shi. Abin da bai sani ba, tun ranar suna matan ukun suka haɗe kansu don shigar da mai jegon ta yi ta yi.
Ta yi masifar tafiya da su, musamman gwalagwalan da ta yi ta sakawa da ƙayataccen shagalin sunan da aka yi. Ya ɗaga hankalin Halima da Latifa. Suka karanta wa Basma, suka nemi haɗin kanta. Sun shawarta su ritsa shi kan ba za su yarda da wannan rashin adalcin da yake wa Ummul Khairi ba. Ummul Khairi ita kaɗai ce matarsa da zai riƙa kashe mata dukiyarsa, su kuma ko oho. Hakan kuwa aka yi, wannan ta sauka sai wannan ta ɗauka, yana sauraron su. Wayarsa kawai ya jawo ya shiga kira. Su Anti Lela suna ta mun tsiya, kiransa ya shigo, na ɗauka zan so mu gaishe shi. Na ji ya ce, "Ki zo yanzu ki same ni." Lafiya? Na tambaye shi. Kit na ji ya katse kiran. Cikin jimami na sauke wayar ina faɗa musu abin da ya ce da ni. Hankali na a tashe. Fitowa ne na gaisar da waɗanda na gani a tsakar gidan har na isa ƙofar da aka yi wadda ita za ka shiga ta kai ka sabon gidan na Tayar. Sai a sannan na ga sabon gidan, babu laifi, tsakar gidan na da girma. Ɗakuna ne guda huɗu, kowacce ciki da falo da banɗaki, sai na ogan shi ma haka. Ban san wanne ne nashi ba, sai na kira Hadiza a waya na tambaye ta, ta faɗa mini tukunna na isa. Da sallama a bakina na shiga falon, sai dai shi kaɗai nake tunanin ya amsa. Su ukun kowacce zaune take tana kaɗa ƙafa. Zama ne kujerar da ke fuskantar wadda yake kai. Shi na so mu gaida kafin na haɗe su baki ɗaya na ce, "Ina kwanan ku? Ku maimaita abin da kuka ce," ya faɗa yana duban su. Shiru dukkanin su suka yi. Ya maimaita, sai dai ba alamar akwai wacce za ta tanka, ya maido da dubansa gare ni. "Ke Ummul Khairi, ki ji tsoron Allah, ki sani akwai ranar da za ki tsaya gaban Allah. Na taɓa saya miki sarƙa ta gwal wadda na baku ga baki ɗaya?" Kai na girgiza mishi. Tsakanina da Allah baka taɓa saya min wani abu ba. Idan dai zaka saya mana abu, gabaki ɗaya kake haɗa mu kai mana tare. Ya ce, "Good. To waɗannan bayan Allah sun sa ni a gaba kan na saya miki gwalagwalai kin yi fitar suna da su. Su ban saya musu ba. Na yi miki zannuwa masu asalin tsada, su ban musu ba. Ko wancan zuwan sai da muka samu matsala da Halima akan na saya miki gwalagwalai. Fidda ajiyar zuciya ne na ce, "Ni baka sai mun zannuwa ba, kuɗaɗe ka bani ka ce in sayi kayan da zan yi fitar suna. Su kuma gwalagwalai ba lalle in tsaya faɗan yadda na same su ba don sirri na ne. Amma ni bai bani kuɗin sayan su ba. Sa'ad da na saya ma bai sani ba." Su ya kalla lokacin da su ya duba ya ce, "Lokacin da na saya muku mota, wace ce ban ba kuɗaɗe ba?" Suka yi shiru. Ya tambayi adadin kuɗaɗen da ya bani, ban ko numfasa ba na faɗa. Ya ce, "Wace ce ban bata haka ba?" Suka ƙara yin tsit. Dogon tsaki ya ja ya tashi ya fice, ni ma miƙewar ne na baro gidan na koma ɓangaren Hajiya. Na samu su Anti Laila sun tafi gidan Anti Kulu sayan turarruka. Sai azahar suka wuce tare da ɗimbin kayan suna da na haɗa musu, sai kalmomin godiya da ne ta jera musu. Bayan tafiyar tasu sai na ji duk babu daɗi, daga ni sai Hajiya sai kuma Hadiza. Da yamma ne wanka, jariran ma an musu suna ta bacci, zaune muke ni da Hajiya da kuma Hadiza, kamshin turaren wutan falo ke tashi. Tahir ne ya shigo da sallama ya gaida Hajiya. Mu kuma muka gaida shi. Ya ƙarasa inda suke kwance ya ɗauki Arif ya ce Hadiza ta ɗauko mishi Mimi. Bayani yake wa Hajiya gobe zai koma, ta ce ya haɗa da iyalan nashi ko ba da su zai tafi ba. Ya ce haba Ummul Khairi, daga an yi suna. Gaskiya Ummul Khairi ba yanzu ba, daga yin suna salon ka kwasar musu wasu cuta, to ko za ku koma sai yaran nan sun yi kwari an nema musu magunguna su da uwarsu. Bai ƙara magana ba, amma halinsa da na hankalta na san ransa ya so su da hukuncin Hajiya. Zama ya ci gaba da yi har sai da aka kira sallar magariba ya fita zuwa masallaci. Washe gari kuma ya tattara matansa suka koma. Ni kuma wanka na na ci gaba da yi. Yara kuwa magunguna kala-kala suna shan shi. Ni ma ina sha har na sanyi. Gurin Antikulu turaruka na saya na jiki da na tsuguno masu asalin tsada. Dan ita kanta 'yan matan da take gyara da matan aure suna faɗin kyan abin. Tari bai samu dawowa dubawan ba saboda yanzu aikin nasa ya koma tafiye-tafiye. Har sai da muka yi wata guda Allah ya yi wa malam na Tudun Wada rasuwa. Da ya gidan gaisuwar ya iso Kankara, cikin jimami yake ƙwarai na rashin tsohon. Kwana ɗaya ya koma ya ce wa Hajiya da na yi 40 ɗin. Ta ce za ta turo a tafi da mu. Hajiyar ta ce ba zai yiwu ba don ban je gida ba, kuma akwai biki a gidanmu na yayana Mustapha da diyar babbar yayarmu.
Ana gobe zan yi 40, kuma ranar da zan yi 40 ɗin zan wuce Dutsen Ma. Mun yi wankan safe, Hajiya tana goye da Arif, ta ce in goye Mimi in sa lulluɓi na in biyo ta. Fita muka yi daga gidan, wata mota da ban san sa'ad da ta zo ba ita muka shiga. Tafiya sosai muka yi zuwa wani ƙauyen Fulani. Ya sauke mu muka shiga rigar. Hajiya ce ta ce jira mu. Sai lale ake mana, aka yi mana shimfiɗa, sai fullanci suke yi. Aka kawo mana nono kindirmo, ni dai da ban iya shan shi haka ba sai ban sha ba. Wani dogon bafulatani aka kira. A fuska yana kama da Hajiya. Fara'a sosai yake yi ganin Hajiya, suka gaisa cikin Fulatanci, ni kuma na gaishe shi da Hausa. Daga yanda suke kallo na na gane maganar ta shafe ni. Ta kwance goyon da ke bayanta ta miƙa mishi, ni ma ta ce in yi yanda ta yi. Sai duban yaron yake yana murmushi, magana ya fare mun ganin ina nan nokewa. Ya ce ki saki jikinki ki saba da ni. Ni gani ne wurin Hajiya, kakanninmu ɗaya. Murmushi ne na sunkuyar da kaina. Wata da nake kyauta zaton matarsa ce ya kira, ta iso cikin sauri. Magana ya mata ta amsa, sai ta juya. Sai ga ta tada ɗauke da wata ƙwarya ta ajiye gabansa. Wasu sake-sake ya ciro ya miko min, ki wanke wannan sai ki jiƙa su ki riƙa sha ke da yaranki, kar ki yi wasa. Karɓa ne ina mishi godiya, ya ciro wasu, wannan kuma dafa za ki yi kuna sha shi ma ke da yaranki. Hajiya ta miƙe za ta kewaya, sai da ya bi ta da kallo ya ga shigewarta kafin ya ciro wata kwalba. Ita ma sake-sake ne a cikinta, ki zuba turaren kalar wanda kike so ki shafa lokacin da zaki je wajen mai gidan. Insha Allahu zaki yi godiya. Ba kowa nake ba ba, amma ke saboda yanda Hajiya ta faɗa min halayyarki da mu'amalarki shi yasa na ga ya kamata in taimaka miki. Zagewa ne ne godiya sosai. Hajiya ta da na ce me zan bayar sadaka, ta ce abin da Allah ya hore. Dan bayar da sadaka yana da kyau. Ɗan 200 na ciro na ajiye gabansa, amma sai ya murmushi ya ɗauki ɗaya. Wata mata mai tsananin kamanni da shi ta shigo, fara'a sosai ta shiga yi ganin Hajiya. Ta zauna aka gaggaisa, ita kam Hausa ce a bakin ta raɗau. Hajiya ta ce yaushe kika dawo? Dan uwanta da na laƙanci babba ake kiransa ya ce ga ta nan ta dawo bata iya cin cimar mu ba. Hajiya ta ce Allah sarki, ta ɗauki lokaci mai tsawo kafin ta dawo. ‘Yan biyun ta ɗauka tana ce ma yaran so dangi ne wannan? Lalle kan sun kwaso kamannin shi. Allah ya raya. Arif ta ɗauka ta goya shi a baya, ta ɗauki Mimi ta fita. Hajiya ce ta kalli ɗan wannan ta ce ko za ta gidan so dangi ta taya Ummul Khairu kula da yaran nan kuwa? Na ga ita ɗin mai son yara ce kuma za ta samu cimar birnin da ta saba da ita. Ummul Khairu ba ta da matsala. Haka ita ma Wudillan na ga ba ta da matsala. Kira ya ƙwala wa ‘yar uwar tasa, sai ga ta ya mata bayani, ta ce ita ba ta da damuwa za ta je. Ya ce a kira so dangin a faɗa mishi. Murmushi Hajiya ta yi, kar ka damu. Tunda da ita Wudillan ta amince zan faɗa mishi. Sai da muka miƙe za mu tafi, Hajiya ta sa aka buɗe but. Buhun shinkafa ne da kwalin taliya da na makaroni, sai sabulan wanka da na wanki da omo. Yaran gidan suka kwaso su zuwa ciki. Mu kuma muka kamo hanya. Mun yi nisa Hajiya take ban labarin wannan ƙanwar babba ce. A Abuja ta aure, tana auren mai gadin wani kusan gwamnati. Allah bai ba ta haihuwa ba, gashi mijin Allah ya mishi rasuwa. Na zaba miki ita Ummul Khairi, mace ce mai kirki da zumunci, zaki ji daɗin zama da ita. Tana da son yara ga tsafta. Sai da na ƙara sati guda na tafi Dutsen Ma, don Hajiya ta ce sai mun sha maganin nan, kar in je can in watsar. Murna sosai gidanmu suka yi da ganina, mun sha biki har guda biyu. Rawa sosai na taka a wurin bikin, don nima yanzu ko Tahir bai bani ba ina da abin da zan yi hidima. Akwati na haɗa wa yayana Mustapha, yaya Maimuna kuma na saya ma yarinyar ta kayan kicin, nema iyaye na alkhairi da sauran 'yan uwana. Haka Hafsa da tilan yarta. Na koma a Kankara, Tahir yawa Hajiya maganar komawa ta, ta ce ba ta nan da sati guda. Sai ta yi mishi maganar Wudille wadda na ji sa Hadiza na cewa dada. Sai ya ce zai yi magana da Hajiyar Tudun Wada ta bashi Hassana ko Husaina. Da yake ya san ba za ta yarda ta rabu da yaran duka biyun ba, sai su taya ni kula da yaran, dan Hadiza muna dawowa makaranta zai mayar da ita. Shiri sosai ummata ta yi na komawa ta. Mutum biyu aka tado za su yi min Rakiya matar yayana, sai yayata Anti Wasila. A nan gidan su Tahir maman Ummi ce, sai uwar gidan babban yaya. Motar da Tahir ya turo ba za ta ishe mu ba, sai da aka hada da motar babban yaran yaya babba. Motar Tahir ce da ya mishi kyautar ta. Ƙarfe 10 na safe muka kamo hanya domin yi mini rakiya zuwa gidana. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.